Irin love letters. Amma Soja Boy muna da privilege da ya zo daga Sokoto, ɗan Bahaushe ne irinmu, daga cikin Hausa ya fito, kuma ya kai wannan matakin da har shugaban ƙasa America zai posting ɗin shi, one of the biggest R&B singers Chris Brown zai iya posting ɗin shi, one of the legends da suka wuce a music duk za su iya magana a kan shi, da mutane na industry na duniya za su yi magana a kan shi. Amma mu kuma mun kasa ɗaukan shi mu nuna duniya shi yana ta waƙa da Hausa, yana abubuwa da Hausa, yana promoting ɗin Hausan nan. Mun kasa gane yadda za mu yi mu tallafa wa namu, mu miƙa namu. Da can waƙa muke ta yi da Turanci mu da su Diesel, har su DJ Heaven ma duk sun yi waƙa da Turanci. Aka gano cewar da Hausa fa za ta fi shiga saboda yarenmu ne, aka fara yi da Hausan nan. Amma still yanzu ina KEDCO ina manaja, akwai lokacin da MD CEO ɗin mu zai aure, wallahi private jet ya tura aka ɗauko Tiwa Savage. Aka kawo ta, ta yi performing, aka mayar da ita, kuma aka bata 20 million. Duk arewa wane mawaƙi ne za a ɗauke shi a bashi 20 million sabida yana waƙa? Kuma Bahaushiya ce ta yi requesting cewa a aurenta ita ga wacce take so a kawo mata ta zo ta yi mata abin. Muna da Shamsiyya, muna da su Khairat, muna da su Fati Nijar, amma duk bata ce a kawo su ba saboda me? Mun raina namu. Sannan a yanzu yarinya ce 'yar royalty ko 'yar shugaban ƙasa ko 'yar governor ko wani senate za a yi aurenta, ba za ta ce a kawo mata Hamisu Breaker ko Gwanja ba, sai ta fara cewa a kawo mata wane daga kudu, kuma maƙudan kuɗi za a ɗauka a bashi. Sai dai a ɗan sirka da namu na nan, su ciyaman Ali Jita namu da sauransu dai, sai a ɗan ɗauki wasu 'yan cikin change na millions a ba su, bacin wayancan su aka ɗaukaka aka yi supporting. Alhali ga namu kai a cikin gida, kamar yadda Soja Boy ya faɗa, ana kallon Indian film, ana kallon American film, ana kallon Korean film, kuma duk rungume-rungume da kids suke da sauran abin da musulunci ya hana ka bar 'ya'yanka su dinga gani. Amma da yake mutanenmu ba sa son gaskiya, da su da 'ya'yan nasu suke zama su kalli wayannan abubuwan. Amma mistake ɗaya idan Bahaushe ya yi a cikin fim ɗin shi, wani kuskure da ya kamata a gyara mai ya wuce gurin, sai a ɗauka a yi ta yama ɗiɗi da shi. Yanzu shekaran jiya wata yarinya ce kawai ba ta yi turanci daidai ba. Ina ga yana nan a social media yana ta trending. Wannan turancin kuma da ba yaren mu ba ne ba, wanda yake tsintar shi muka yi, Hausan dai ita ce tamu. So gaskiya shout out to irin su Arewa Music Hype, Northern Artists, The Great Grand Master, the Pioneer, kuma irin su Gwari Loaded wanda su suka fara a Arewa. Wallahi you guys, if not for you and because of you, gaskiya music ma ba zai je inda ya je a Arewa ba. Na gani yanzu yaran nan Northern Artists da Music Hype da Arewa Blog da dai sauransu. Amma dai gaskiya wa'annan su suke ta ƙoƙari sosai su ga cewar music ya zauna da ƙafar shi a Arewa. If not for them, mu kanmu wasu ma ba za su san mu ba, balantana su ji mu. Saboda gaba ɗaya Arewan nan kwakyakiya ce, kwacakiya ce, ga ta nan haɗe. Yanzu kamar abokina G Fresh, gaba ɗaya waƙar yake ta yi kun ƙi jin shi, amma yana fara abin da za ku yi gulma da munafunci, you are all over him kullum. Shi kuma tun da ya gano abin da kuke so kenan ya ta ba ku, gashi har yayi kuɗi. Kuna da labarin cewar G Fresh story building yake ginawa, wanda ku da kuke zagin shi gashi nan har yanzu ko shagon haya ba ku da shi, maybe squatting kuke a gidajen ma abokananku da ƙawayenku. So don haka Arewa muna son baɗala, muna son rashin kunya, muna son gulma, amma kuma ba ma so namu ya yi. Idan namu ne mun fi so mu gan shi a wahala, an sa shi a wahala kawai, amma yau ya ɗaukaka, ya fara siyan mota, ya fara kaza, ya fara kaza, shikenan sai baƙin ciki, sai hassada. Wani kaga ya haukace idan ɗan bal ne, wani kaga a bal ɗin an sa shi ya yi abin da za a kore shi, dai gashi nan dai kawai dai. Kamar yadda Soja Boy ya faɗa, Adamu Gwanja